Jama'a, zan sake cewa assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda aka ji daga farko, suna na Nura Haruna Mai Illela. Ni ne shugaban wata ƙungiya da aka kira Haɗin Kai Youth Progressive Initiative. Ƙungiya ce da ke ƙaramar hukumar mulkin Illela, musamman akan harkokin ilimi, harkar lahiya, harkar muhalli da kuma harkokin noma da kiwo. Da kuma babban maƙasudin haɗa ƙungiyar shi ne harkar ayyukan taimakon al'umma. Ayyukan jin kai da agajin jama'a shi ayyukan da ta kai. Irin misali, an yi sana'o'i waɗanda suka shafi harkokin ilimi. Na misali, muna ɗaukar yara marayu ko kuma waɗanda uwayensu ba su iya ɗaukar nauyinsu, ba su iya ɗaukar ɗawainiyarsu gaba ɗaya, sai mu kai su makaranta. Muna iya mai musu uniform, mu siyo musu littattafan rubutu, sai mu ba su daidai gwargwadon ƙarfinmu. Akan harkokin ilimi kenan. Kuma dai duk cikin harkokin ilimin akwai ayyukan da muka irin na faɗakar da ɗalibai irin 'yan secondary school na yaran da ba su zuwa makaranta don mu sanar da wuri su ɗauki mataki. Wannan harkokin ilimi kenan. Harkokin da suka shafi na faɗakar da 'yan uwa su ko akan dogaro da kai, wanda shi kuma mun yi wannan ayyuka na zama self-reliant, muna ɗaukar yara marayu haka ko kuma su ma dai gajiyayyu mu kai su su koyi sana'o'i. Irin misali, yanzu haka ƙungiyar da muka ƙirƙiro shekara ta huɗu yanzu, kuma mun yi ayyuka sosai na kai yara su koyi sana'o'i a hannu. Sannan abin da ya shafi shi kuma harkokin lahiya, shi ma mun yi faɗakarwa a kan muhimmancin premarital genotype awareness test kwanan baya, Disamban bara, domin mutane su fahimci muhimmancin wato gwajin genotype ɗin su kafin aure don kauce ma haihuwar 'ya'ya masu cutar sikila. Wannan mun yi shi, kuma har maganinnika muka sai na yara muka rarraba ma yara a ƙaramar hukumar mulkin Illela. Sannan ayyukan jin ƙai da agajin jama'a, shi ma wannan mun yi ta irin mu je mu samar ma yara ayyuka irin waɗanda suka shafi na NGOs ko kuma na ad hoc work wanda za ka je ka yi a biya ka don ka amfana da shi. Gaskiya a taƙaice su yanayin da al'ummar mu take ciki na halin ni'yasu yana daga cikin abubuwan da ya sa mu matasa muka ga muna da gudunmawar da muka iya bai don a gudu tare a tsira tare. Wanda lokacin da muka yi wannan haɗa wannan ƙungiya, sai da muka fara da CAC kenan. Mun ka sake registration da Ministry for Youth and Sport Development da kuma NYSC. Sannan muka sake registration da Social Development Department a ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela. To bayan mun gudanar da wannan, sai muka zo ƙungiyar muka yi makasudin hishe ta wanda take da motto mai suna "Together we Progress", ayyukan jin kai da agajin al'umma domin samar da ci gaba a al'umma, musamman na ƙaramar hukumar mulkin Illela gabaki ɗayansu, wanda mu kuma ƙungiyar mu ta hito da tsari na harkokin masarautu, wanda muna fara da masarautar ƙaramar nan cikin Illela, gundumar Illela, akwai masarautar Araba, akwai masarautar Ambakura. Duk in za mu yi aiki to haka muka yi. Ba da bayan haka, wannan ƙungiya bana idan Oktoba ya kama shekarar ta biyar da kafuwa. Sosai, wato daga cikinsu mun hissa bana mun hissa project guda uku. Project na farko, kamar yadda na faɗi, haka harkar ilimi, project na biyu harkar lahiya, project na uku harkar muhalli. A kwanakin baya, Disamba 2024, maganin yara. Sannan cikin January wannan shekara 2025 mun ka yi mai yara uniform. Wannan shi haɗin gwiwa ne tsakaninmu da ƙungiyar Giving Back Initiative a Tahir Bafarawa Foundation ƙarƙashin jagorancin Injiniya Malam Muhammad Lawal Mai. Mun kai batch A gundumar Illela, batch B gunduma Araba, batch C gunduma Ambakura. Haka muka yi ayyukanmu in za mu yi su. Sannan project na uku, wanda shi ko yanzu shi muke kai ne sama, wanda za mu yi insha Allah, shi na Save the Environment through Tree Plantation Campaign. Mun sai itatuwa suna nan da haɗin gwiwa insha Allah a ƙaramar hukumar mulkin Illela tsawon shekara 3 za mu ci gaba da wannan project na shuka itatuwa. Mun siya itatuwa suna nan, kuma giving insha Allah zakka da waƙafi muna mun yi requesting seedlings za su ba mu domin mu je mu yi wannan launching ɗin. Muna ma farin cikin gayyata duk wanda ka saurari mu ko kuma ya kallon mu cewa ranar Asabar 5 ga watan Julai, Allah ya kai mana rai, za mu yi launching wannan program cikin General Hospital ta ƙaramar hukumar mulkin Illela da yardar Ubangiji. Launching na za a yi na dashen itatuwa, kuma kowa ya sani duba da ƙaramar hukumar mulkin Illela tana kusa da Sahara, al'umma suna fuskantar tsananin zafi sosai.
Sanadiyyar rashin wato itatuwa ba da desertification da ake ciki, wanga sauyin yanayi na wannan lokaci. Shi ja hankalin mu matasa, muna da gudunmawar da muka iya bai don mu je a yi wannan shuka. Saboda haka duk mai sauraron mu muna gayyata ta wannan program, kuma idan yana da gudunmawar da zai iya basuwa, to Allah ya zo ya ba da gudunmawa ta domin a yi wannan aiki a gudu tare a tsira tare. Gaskiya a wannan ƙungiya mun kafa tana domin ci gaba al'umma. Gaskiya babu ba ta da wani goyon baya na siyasa. 'Yan siyasa dai gaskiya babu goyon baya cikin ta, kuma ba a kafa wannan ƙungiya don siyasa ba. Amma kowa yana iya ƙungiya in dai zai yi siyasa ta yi gehe, amma cikin ƙungiya babu siyasa gaskiya. Na'am, sannan kuma bayan wannan ba mu ƙarƙashin kowane ɗan siyasa. Ƙungiya ta wadda aka kafa domin ayyukan jin kai da agaza al'umma. Alhamdulillah, shekara ta 5 mun yi nasarori da yawa, tunda yanzu muna da yaran da marayu sun zama self-reliant, muna da wanda sun gama makaranta. Kwanan baya da mun kai wannan launching na program ƙarƙashin Giving Back Initiative, Allah ya sa an samu matasan da muka kawo zakka da nan Giving Back Initiative sun ka ɗauke su aka biya musu kuɗin makaranta har su ƙare, suna nan cikin Alhuda suna karatu. A gani alhamdulillah, mu ma kanmu inda muka yi sponsor ɗinsu tun da firamare har sakandare suna nan suna yi, wasu wanda muka ɗauka su kuma daga SS suna nan sun kammala makaranta. A gani alhamdulillah, gaskiya ba ta da wani ɗan siyasa wanda ka sponsor nata gaskiya su ba. Irin shirarwan da muka na ɗaukar yaran mu kai su makaranta, ko kuma irin mu ɗauki yaran mu kai su koyon sana'o'i, kaga wannan taimaka ma halin da ake ciki na yanayi. Don wasu al'amurori na rashin tsaro da suka fama da su wani lokaci, duk yawanci matasa rashin ayyukan yi. Inda misali alhamdulillah yawanci wasu al'amuran al'ummar mutanen za ka ga su da kansu za su ɗauki 'ya'yansu su kai su makaranta. Wasu ɗayan da ba su da hali sai ka ga da an zo an karɓi sai musu biro ko littafi sai ga sun koma makaranta. Wasu muka ƙara faɗakar da al'ummar mu su zo ƴan uwanmu matasa su buɗe ƙungiyoyi irin wanda don taimaka ma al'umma. Ba dole sai mun jira daga wani ɓangare ba. Ku duba Turawa yadda suka yi ga ƙungiyoyi na irin su UNICEF da WHO, duka su nan ƙungiyoyi na na Turawa. To mu ma nan gida me zai hana mu zo mu haɗa namu mu rinƙa yi don taimaka ma al'umma? To shawarar da zan ba 'yan uwana matasa ita ce, abu na farko, duk abin da za ka yi ka dage sosai, za ka yi nasara a kai. Saboda zan ba da wani misali da mu kanmu. Wasu lokutan idan kun isa ƙungiyoyi irin wannan ko kuma kana rayuwa za ka haɗu da challenges da yawa. Wasu za su nuna ai ba ka iyawa kaza kaza. In ka biye ma wannan surutu sai ya zama kana da abin da kake buri ga rayuwarka, sai ya zama baka yi shi ba saboda gudun zunɗin jama'a. Akasari al'ummar mu sun saba da idan kana wani abu discouraging naka, sai ka yi nasara kai ne za a dawo ana so a haɗa alaƙa da kai. Saboda haka idan ka bari zunɗin jama'a ko wani abu ya shashanci ya sa ka bari rayuwarka ka ɗauko abin da kake son ka zama, ka yi wasa ya barka, gaskiya ka yi hasara. Da haka duk abin da ka ɗauko za ka yi, to ka dage sosai insha Allah, Allah na tare. Ina sake nanata cewa muna gayyata al'umma taron gangamin faɗakarwa da wayar da kawunan al'umma muhimmancin dasa itatuwa duba da yanayin da muke ciki na ɗumamar yanayi. Kuma za mu yi wannan aikin a ranar Asabar 5 ga watan Julai mai zuwa in Allah ya kai mana rai. Yau a yau tana Monday, insha Allah 5 ga watan da zai kama na Julai. Nan cikin General Hospital muna gayyata kowa da kowa, kuma duk wanda yake da gudunmawar da yake iya basuwa ga wannan shirin, to ya zo a ƙaramar hukumar mulki Illela, ya bi gidan Liman Ɗahiru a ƙaramar hukumar mulki Illela. Kuma dai idan ana buƙatar ganin mu kai tsaye, a zo nan gidan Liman Ɗahiru a ƙaramar hukumar mulki Illela. 091 64 200 sai 8808, wato number MTN kenan, 091 64 20 0888. Ita number da zan iya ba su a wasu ma da organization ke ita insha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Ruƙayya Muktar Abubakar. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.